Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum jama'atul rahmatullah. Sunana Alhaji Tijjani Abdullahi. An haife ni a Jos North Local Government, kuma ni ɗan kasuwa ne mai saye da sayarwa. Abin da na sani akan shi Baba Mai Akwala, ɗana ne, mahaifinsa abokina ne, tare muka yi karatu, tare muka yi wasa, kuma iya ɗaya daga cikin wanda ya mun abokin ango na matata ta farko mai suna Hajiyan Allah. Shi kuma lokacin da ya aure uwar Mai Akwala, ni ne na masa abokin ango. Haka muka tashi, kuma muna har yanzu muna tare, kuma muna ganin girman juna, kuma muna tare kullum. Kuma shi Baba Mai Akwala ɗana ne, kuma yaro ne mai mutunci, yaro ne mai hankali, kuma yaro ne mai biyayya. Kuma ina masa fatan albarka, Allah sanya masa albarka akan ayyuka da ike yi na maganan harkar siyasa da ya sa kai yana nema. Ina masa fatan Ubangiji Allah ya bashi, ko ɗan majalisa ne na state ko na federal, duk ya cancanta, domin yana da ilimin da zai riƙe wannan kujera, kuma yana da mutuncin da zai riƙe wannan kujera. Na biyu, ina ganin kamar sama da shekara 3 ko 4, Mai Akwala yana fama taimakawa mata da yara maza da wadda ba su da aikin, yana taimakon su mata, yana koya musu ayyuka iri-iri. Ba ma a nan Jos ba, ko Abuja ana maganarsa, irin gashi bai samu matsayi na siyasa ba, amma gashi yana kashe kuɗinsa yana yi saboda Allah, yana taimako. So ina masa fatan alheri, Allah Ubangiji ya bashi wannan kujera da ike nema, ko ta state ko ta federal. Alhamdulillahi, yaranmu a yanzu a halin da ake ciki, yaran Jos, Allah ya musu albarka. Yara ne kowa yanzu yana neman abin kansa, kuma yana so ya taimaka. Kuma to da yawa ina ganin matasa wanda ike suna koyi da shi da Baba Mai Akwala, suna koyi domin sun ga irin abin alheri da ike yi, su ma suna yi. Su ma kuma yara ina musu fatan alheri, Ubangiji Allah ya ba su ikon jurewa kamar inda shi ma ya jure yana yi. Su ma yara na baya, Allah ya ba su daman yin wannan abu, da abokanansa da yayinsa da ƙannansa, Allah Ubangiji ya hore musu abin da za su yi.